Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Muhawara ta barke a Najeriya bayan kalaman gwamnan Kaduna game da buƙatar sulhu da 'yan ta'adda. Shugabannin Afirka sun hallara a Tokyo don halartar taron tattalin arziki da zuba jari tsakanin Japan da nahiyar. Isra'ila ta kira tsaffin sojoji akalla 60,000 don taimaka mata a yunkurin ƙarshe na kammala kwaci Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Daidai lokacin da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ke cewa ƙarfin soji kaɗai ba zai iya kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a sassan Najeriya ba, face sai an haɗa da sulhu tsakanin ɓata gari da mahukunta. Muhawara ta ɓarke a tsakanin masharhanta da kuma ɗaiɗaikun mutane da matsalolin tsaron ya shafa game da alfanu ko illar hakan. Dangane da wannan ɗin ne Shamsiyya Haruna ta yi duba kan lamarin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Maimakon yaƙi da 'yan bindigar domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro, gwamnan ya ce kamata ya yi a mayar da hankali kan batun zaman sulhu. Masana tsaro irin su Dr. Abubakar Sadiq Muhammad abin da suke cewa sulhun dai shine mafita.
Yau a zo a kashe ku, gobe a zo a kashe ku, jibi a zo a kashe ku, ku ji an ce an fidda kuɗi kaza za a yi yaƙi 'yan bindiga ko 'yan ta'adda, ba biyan buƙata. A mutane ne suka galabaita.
Ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke Kaduna na cikin yankunan da suka yi zaman sulhu da 'yan bindiga. Zubairu Abdurrauf shine dan masanin Birnin Gwari, ga abin da yake cewa.
Tun da aka yi sulhu a Birnin Gwari, to alhamdulillah, mu za mu ce ana ci gaba da al'amura na yau da kullum. Babban abin da sulhu ya kawo a Birnin Gwari da kewaye shine ya kawo zirga-zirgar jama'a ba tare da tsangwama ba a yau.
Abin mamakin shine akwai yankunan da suka yi zaman sulhu da 'yan bindiga, amma duk da haka ba a yi nasara ba. Isa Ibrahim daga yankin karamar hukumar Dan Musa da ke Katsina ya ce an samu kwanciyar hankali a yankin su, amma akwai wuraren da har yanzu suna cikin matsalar tsaro.
Mu a karamar hukumar Dan Musa an mun samu rangwame. Akwai karamar hukumar da muke makautaka da ita a Kankara, akwai Kankara, Faskari, Sabuwa da Ɗan Jimi. Har yanzu akwai wa'annan matsaloli na tsaro a ƙauyukan Ajja da Tuwonaka can da su ƙauyuka ne da suke cikin jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Gusau, amma suna makautaka da mu Dan Musa Local Gamma. Eh, har yanzu akwai wa'annan matsalolin.
Jihohin Zamfara, Katsina da Sokoto su ne inda hare-haren 'yan bindiga ya fi kamari a arewa maso yammacin Najeriya. Shamsiyya Haruna, RFI.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bar da umarnin rufe asusun ajiyar kuɗi guda huɗu na tsohon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC Mele Kyari bisa zarginsa da laifukan wawure kuɗaɗe. Justice Emeka Nwite ne bayar da umarnin biyu bayan buƙatar hakan da lauyan hukumar EFCC Ogechi Ujam ya miƙa mata, wanda ya shaida wa kotun cewa ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Kotun ta sanya ranar 23 ga watan Satumba domin ci gaba da sauraron ƙarar da ta shigar da Kyari bisa zarginsa da badakalar miliyoyin kuɗaɗe. Najeriya ta sha alwashin mayar da martani kan matakan Amurka na tsaurara biza ga 'yan ƙasarta, musamman na cewa sai an binciki bayanan da duk ɗan Najeriya da ke neman shiga Amurka ya wallafa a shafukansa na kafofin sada zumunta shekaru 5 da suka gabata. Farfesa Usman Muhammad masanin siyasa da diflomasiyya ne daga Jami'ar Jihar Kaduna, Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Inda ma a ce Najeriya ta ce za ta ɗauki wasu matakai ne na rage visan 'yan Amerika. Tunda su sun ɗauki matakan wannan ne saboda su rage mu daga zuwa can wurin, ko da ma medical tourism ne, wato ko da ka tafi ne ka je ka nemi lafiya. To mu kuma sai mu samu 'yan business ɗinsu masu haƙan gold, masu haƙan mai, masu menene, a ce su ma an rage su, ba za su zo Najeriya su business ba. Za a yi da wasu 'yan wasu ƙasashen ne, suna ji suna gani. A yi da kishiyoyin American. To wannan zai fi masa zafi. Amma in ce zan ɗauki nawa matakin kuma ka ɗauki mataki kaman wanda na yi, to kai me kake nema? In ni na san abin da nake nema, kai me kake nema? Shine ba su tantance ba suka ɗauki wannan irin shawara cikin hanzari.
Farfesa Usman Muhammad, masanin diflomasiyya a Najeriya. Adadin waɗanda suka rasu a harin da 'yan bindiga suka kai wa masallata a jihar Katsina ya kai 30. Tun da fara da gwamnatin jihar da ke shiyar arewa maso yammaci ta tabbatar da mutuwar mutane 13 a harin da 'yan bindiga suka kai unguwar Mantau na karamar hukumar Malumfashi. Cikin sanarwar da kwamishinan kula da harkokin tsaron cikin gida na jihar Dr. Nasir Mu'azu ya fitar, ya ce an kai harin ne a lokacin da mutane ke tsaka da gudanar da sallar asubahin jiya Talata.
Ɗimbin tubabbin 'yan tawayen Abzinawa can Agadas ne yanzu haka ke aikin tallafawa gwamnatin ƙasar wajen yakar 'yan bindiga da ke haddasa barazanar tsaro, musamman a sassan jihar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Fiye da shekara guda kenan tun da tsaffin 'yan tawayen suka shiga wannan yaƙi da nufin farautar 'yan bindigar, galibinsu daga ƙungiyar UNDP, don taimakawa gwamnati wajen maido da kwanciyar hankali, a cewar Agali Barka, wanda mataimaki ne ga shugaban ƙungiyar.
To mu yanzu tashin mu wanda muka yi diyar dan Allah, ba za mu bar jihar kinmu ta bace ba, kuma ba za mu bar Niger ba ta bace. Bandi da yawa wanda suke da armement ba mutanen Niger ba, zuwa suke frontier tsakanin mu da Algeria suna mu walakanci. Shine muka ɗauka alkawari mu da yarda Allah ba za mu bari abin da aka yi ma waɗansu shaharori, mu ba za mu yarda ba.
A cikin ƙasa da shekaru 2, tare da gudunmawar jami'an tsaron Nijar, an yi nasarar dawo da zaman lafiya a wasu manyan hanyoyi da suka yi ƙaurin suna wajen ayyukan ɓata gari a baya, a cewar wani direba da ke bin hanyar.
Ni da rabona da in ce bisa hanya gade gashi dai mota an tare ni, gaskiya wallahi na gaya ina ce ba an tare ni cikin wannan gade lokutan da gaya wallahi na ma ƙarya.
A gaskiya mu yanzu dai kan a yi shi, ni dai na yanzu an gani misalin dai zan ba da da ya kusa kai wata 9 zuwa shekara da haka.
Wata hanya da tsafin 'yan tawayen ke bi ita ce ta wayar da kan matasa su rungumi zaman lafiya, in ji sarkin Agadas Umaru Ibrahim Umaru.
Kowa ya kawo nashi ƙoƙari, kowa ya kawo nashi gudunmawa na taimaka ma jami'an tsaro da bayanai domin kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Ko a ƙarshen makon da ya huce, ƙungiyar ta UNDP da taimakon jami'an tsaro ta yi nasarar ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su.
Gwamnatin mulkin sojin Mali ta gurfanar da tsohon Firaministan ƙasar Choguel Maiga gaban kotu bisa zarginsa da aikata almundahanar wasu kuɗaɗe. Lauyan tsohon Firaministan ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa gwamnatin Mali na da zargin sa ne da wadaƙa da dukiyar ƙasa, amma dai har yanzu ba a bayyana takamaimai lokacin da za a zartar da shari'arsa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da shirin dakatar da ayyukan bayar da agaji, musamman abinci, ga 'yan gudun hijira sama da 500,000 da ke Kamaru a ƙarshen watan Agusta mai zuwa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar da ke samar da abinci ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a halin da ake ciki mutane 523,000 ne suke cikin fargabar fuskantar mummunan yanayi na halin yunwa matuƙar ba a sami wani tallafi na gaggawa kafin ƙarshen watan nan ba a ƙasar ta Kamaru. Misalin hakan shine yadda aka rage yawan abincin da ake baiwa 'yan gudun hijira da ke sansanin Gado zuwa ga rabin abin da aka saba ba su a baya, abin da ya tilasta musu neman wasu hanyoyin samun abinci na daban. A cikin sanarwar da hukumar ta fitar, ta ce tun watan Yulin da ya gabata ta dakatar da baiwa al'ummar sansanin gudun hijira na Minawao da ke arewacin Kamaru mai mutane 26,000 a kan tilas. Akalla mutane miliyan 2.6 ne ke fuskantar halin yunwa mai tsanani a Kamaru da ke da yawan al'ummar mutane miliyan 31 a tsakanin watannin Yuli zuwa Agusta, kamar yadda ƙididdigar hukumomi ta tabbatar. Bayanai sun nuna cewa Kamaru na cikin ƙasashen da ke fuskantar karuwar 'yan gudun hijira a sakamakon karuwar ta'addanci a ƙasashen kewayen tafkin Chadi.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Kamaru tun bayan da wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne suka tare motocin ɗaukar fasinja akan babban titin Mora zuwa Kuseri a arewacin ƙasar, inda suka yi awon gaba da fasinjoji aƙalla 16, ciki har da mata da ƙananan yara. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Japan na karɓar bakuncin taron shugabannin ƙasashen Afirka wanda zai mayar da hankali kan batun raya ƙasa a daidai lokacin da nahiyar ke fuskantar matsalar basussuka. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka da suka karɓi goron gayyata taro karo na tara da Japan ke ɗaukar nauyinsa, wanda ya ta'allaka kan ci gaban Afirka, wato TICAD, sun hada da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, William Ruto na Kenya da kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Wasu daga cikin matsaloli da ke hana ruwa gudu da kuma kawo cikas ga ci gaban ƙasashen, in ji shugaba Ramaphosa na Afirka ta Kudu, basussuka da manyan ƙasashe ke baiwa Afirka na kawo cikas ga fannoni da dama. Kuɗaɗen ruwa da ƙasashen na Afirka ke bayarwa na haifar da koma baya ga tsarin samar da tsaro. Wannan taro na Japan zai taimaka matuƙa wajen ganin ƙasashen Afirka sun kawo ƙarshen dogaro da tallafi ko gudunmuwa da ƙasashen ƙetare. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe sun haɗa da China da ke zuba jari mai yawa Afirka cikin shekaru kusan 10 da suka gabata. Japan na kallon Afirka a matsayin abokiyar hulɗa wacce za ta iya zama tushen ci gabansu baki ɗaya saboda yawan matasa da albarkatun ƙasa.
Jami'an Rasha na ci gaba da amfani da sabbin dabaru domin ƙara tasirin Moscow a Afirka, shekaru 2 bayan mutuwar jagoran sojin hayar Wagner na ƙasar Yevgeny Prigozhin. Binciken da RFI da kafar da ke sanya idanu kan ayyukan Wagner suka gudanar sun gano yadda har yanzu Moscow ke da tasiri a Angola da Chadi. Binciken ya kuma gano yadda Rasha ke sauya dabarunta a daidai lokacin da take ci gaba da tasiri a nahiyar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta ce mayaƙan M23 sun kashe fararen hula aƙalla 140 a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a watan Yuli kaɗai. Bayanan da ƙungiyar ta fitar yau Laraba ya nuna cewa duk da cin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin dakarun ƙasar da mayaƙan da masu shiga tsakani, wato Amurka da Qatar, suka sanya aka yi, har yanzu rikicin bai tsaya ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Isra'ila ta sake kiran tsaffin sojojinta akalla 60,000 don yi mata yaƙi a Gaza a wani yunkurin ƙarshe na kammala ƙwace yankin baki ɗaya daga hannun Falasɗinawan da ke cikin sa. Matakin da ke zuwa duk da yadda Hamas ta aminta da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60, ko da yake bata amince da mika ilahirin fursunonin da ke hannunta ba kamar yadda Benjamin Netanyahu ya buƙata. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa mai sharhi ne kan lamuran ƙasashe ya mana tsokaci a kai.
Suna iya zuwa su je su yi, amma a tabbata cewa sojoji da yawa na Isra'ila za su iya samun matsala kamar yadda muke ciki yanzu. Su ma sojojin su dubbanni sun mutu, to sannan kuma fiye da 10,000 suna da matsalar kwakwalwarsu lokacin da suka je yaƙi na suka kashe-kashe. Kuma mun ga waɗanda suke kashe kansu wanda yanzu sun fi guda 100 wanda suka kashe kansu da kansu. So su tabbata cewa in suka sake koma wurin nan, abin zai ci gaba ne. Amma ya kamata a fuskanci wani abu. Hamas sun ce su in dai za a yi masu wannan abun, wa'annan mutanen da suka kama 'yan Isra'ila da suka kama da hannunsu, su za su dawo da su wannan Gaza City din. Dan suka zo da su Gaza City, to kaga in aka kashe su, it means shugaba Benjamin Netanyahu shi ya kashe wa'annan mutanen da ake ƙoƙari a ce a kwato, kuma shi yana daga cikin objectives din shi cewa yana son a ce ya dawo da mutanen nan gida. Kaga wannan burinsa ba zai yiwu ba kenan. Dama ana ta cewa ba wai dawo da mutanen ba ne gaban shi, abin da ke gaban shi shine cewa ya karɓe Gaza kacokau yanda suka yi shekaru can baya wanda suka ƙwace Gaza. Kuma ba lalle ba ne a ce su iya cin Hamas wannan yaƙin. Saboda me nace haka? Ana yin bore a ƙasar nan, babu wa'anda suke son su shiga cikin sojojin nan su je su yaƙi.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi kan lamuran ƙasashe. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gudanar a Amurka ya gane cewa mafi yawan 'yan ƙasar sun yadda ƙasashe su amince da kafa ƙasar Falasɗinu. Kashi 58 na Amurkawan sun amince, yayin da kashi 33 ba su amince ba, sai kashi 9 da ba su bayar da amsar ba ko kan ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya su amince da samar da 'yancin Falasɗinawa ko akasin haka. Ƙuri'ar da aka shafe kwanaki 6 ana yi, wanda aka rufe a ranar Litinin, an gudanar da ita ne a daidai lokacin da ƙasashe ƙawayen Amurka, wato Kanada da Birtaniya da Faransa, suka sanar da shirinsu na amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu a watan Satumba yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakatariyar fadar gwamnatin Amurka Karoline Leavitt ta ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince zai gana kai tsaye da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky, ta yin da a baya shugaba Putin ya sha yin watsi da shi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin bayyana wa manema labarai ci gaban da aka samu a jiya Talata, Leavitt ta kara da cewar akwai yiwuwar a sake wata haɗuwar domin tattaunawa tsakanin shugaban na Rasha da Ukraine haɗi da na Amurka. Babu dai ƙarin bayani kan rana ko kuma lokacin da za a yi wannan ganawa, sai dai Amurka na fatan ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ba. Wannan albishir daga fadar White House ya zo ne kwana guda bayan tattaunawar da aka yi tsakanin shugaba Trump da shugabannin Faransa da Jamus da Birtaniya da sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma shugaba Volodymyr Zelensky kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe fiye da shekaru 3 ana fafatawa tsakanin Rasha da Ukraine. Sai dai a yayin da Amurka ke ƙara himma wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen makwabtan juna ke gwabzawa, a gefe guda Rashar da Ukraine na ci gaba da zafafa kai wa juna hare-hare, musamman ma Rashar wadda a wannan Laraba ta sanar da kame wasu ƙarin ƙauyuka uku a yankunan Donetsk da Dnipro waɗanda ke gabashin Ukraine.
Wata hukuma mai zaman kanta da ke bincike kan mutanen da suka ɓace a Siriya ta ce ana kyautata zaton kimanin mutum 300,000 ne suka ɓace a tsawon gwamman shekaru da iyalan Bashar Assad suka shafe a kan karagar mulki. Tana mai cewa adadin ka iya karuwa lura da yadda aikin tantance alkalimar ke ci gaba da gudana. A cewar shugaban hukumar wadda aka assata ta a watan Mayun da ya gabata, Muhammad Reda, manyan kaburbura 63 aka gano a faɗin ƙasar waɗanda aka binne tsakanin mutum 120 zuwa 300,000 daga shekarar 1970 zuwa lokacin da iyalan Hafiz el-Assad suka karɓi mulkin ƙasar. Ƙarfe 5 da mintuna 15. Taken labarin wasanni kenan, ga Nura Ado Suleiman ya shigo.
To barka da ƙoƙari. To dan wasan ƙungiyar Liverpool na ƙasar Masar Mohamed Salah ya lashe kyautar zama wato gwarzon gasar Premier Ingila na shekarar ta gabata, kuma karo na uku kenan da yake lashe ita wannan kyauta, abin da ya bashi kafa tarihin zama ɗan wasa na farko da ya samu ita irin wannan nasara. To a gurguje idan muka waiwayi kakar wasan da ta gabata wadda a kanta aka karrama Salah, za mu ga cewar ɗan wasan wanda ya kulle yarjejeniya da Liverpool a shekarar 2017 shine dan wasa da ya lashe takalmin zinari saboda zira mafi yawan ƙwallaye da adadin guda 29, ya kuma taimaka aka jefa wasu guda 18 a kakar dai wasan Premier ta bara, abin da ya sa ƙungiyar ta lashe kofi da tazarar maki 10 tsakaninta da Arsenal. To tuni dan wasan kuma ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar ta Premier na kakar wasan da ta gabata. Kin san wancan an ce na shekarar da ta gabata. Sannan kuma Salah ɗin ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa da marubuta wasanni ke zaɓa a Premier ta Ingila. To a watan Afrilun da ya gabata shi Salah ya rattaba hannu kan kwantaragin tsawaita zamansa a Liverpool da ƙarin shekaru 2, abin da ya kawo ƙarshen alakanta shi da kafafen yaɗa labarai suka yi ta yi da cewa zai sauya sheka ya koma taka leda a gasar ƙwallon kafar ƙasar Saudiya.
Lallai fa Salah ɗin ya cika gwarzo.
Haka to yayin da shi Salah ya kafa wancan tarihi a can Brazil kuwa, golan ƙungiyar Fluminense Fabio ne ya kafa tarihin zama mai tsaron raga wanda ya fi kowane ɗan wasa adadin wasannin da ya buga a bayan da ya haska wasa a wasa na 1391. Fabio mai shekaru 44, kin san dama su masu tsaron raga suna daɗewa suna haskawa. Ya kafa tarihin ne a ranar Talata a yayin wasan da kungiyarsa Fluminense ta doke America de Cali daga Colombia a filin wasa na Maracana da ke birnin Rio de Janeiro a Brazil da kwallaye 2-0. To a baya mai tsaron ragar Ingila Peter Shilton shi ke riƙe da wannan tarihi na buga adadin wasanni mafiya yawa a duniya, sai dai yanzu shi Fabio ya ɗara shi da wasa guda. To a mataki na uku Cristiano Ronaldo na Portugal ne ke biye da buga wasanni 1283 a tsawon lokacin da ya shafe yana haskawa a ƙungiyar Real Madrid, Manchester United, Juventus da Al Nassr yanzu, sai kuma Sporting Lisbon inda daga nan ne ya fara zama zakara. To dan wasan Najeriya na tawagar Super Eagles Ademola Lookman ya koma atisaye tare da kungiyarsa Atalanta.
Ya haƙura kenan.
Ya haƙura, ya daina fushi da kunkuni ba bayan rushewar tattaunawa tsakanin ƙungiyar da Inter Milan a kan sauyin shekar shi Ademolan. To kafin a yi wa Atalanta komai sai da shi Ademola Lookman ya ƙaurace wa zuwa atisayen tare da abokan wasansa a Atalanta, har ma ya tattara 'yan komatsansa ya kwashe daga ɗakin ajiyar 'yan wasanni.
To Nura, kai ma sai ka tattara komatsan naka.
To barka.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu, ga Azima Bashir Aminu ta shigo.
To an gaishe ki Hauwa Gwangwazo. Jaridu da dama a sassan Najeriya sun yi mabambantan sharhuna kan labarai masu jan hankali. Amma za mu iya cewa sharhin jaridar Aminiya kan yadda aka saki mutanen nan da ake zargi da wato kisan 'yan ɗaurin aure akan hanyar su ta zuwa Jos na sahun labarai mafiya jan hankali a wannan ƙasa. Jaridar wadda ake wallafa ta da harshen Hausa ta rawaito cewa babbar kotun jihar Filato da kanta ta bayar da belin mutanen su 20 da ake zargi da kisan wato shi wannan kisa na matafiya 13 'yan asalin Zaria a Mangun jihar ta Filato lokacin da suke kan hanyar zuwa ɗaurin aure. A cewar wannan jarida, alƙalin kotun mai shari'a Nafisa Lawal Musa ce ta bayar da belin tun a ranar Alhamis ɗin da ta gabata bayan sauraron hujjojin lauyan wanda waɗanda ake tuhuma kenan Garba Paul mai mukamin San.
To idan mai sauraro na biye dai, a ranar 12 ga watan Yunin shekarar nan ne aka yi wa matafiyan su 13 kisan gilla waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa ɗaurin aure. Lamarin da ya kai ga kame waɗanda ake zargin tare da gurfanar da su a gaban hukuma gabanin bayar da belin nasu.
To yanzu sun ci bilis ne ko kuma me za a ce?
To watakila za a ci gaba da shari'ar kenan tun da beli ne aka bayar, ba wai wanke su aka yi ba.
Haka.
To anan kuma jaridan Afirka da dama su ma sun yi sharhi kan wannan labari, amma bari mu ɗauke shi ta ɓangaren Daily Trust wadda ake wallafawa ita ma dai a Najeriya, da ta yi sharhi game da yadda haɗakar 'yan jaridar Afirka ƙarƙashin inuwar 'yan jaridar da ke adawa da kisan ƙare dangi ta soke kisan 'yan jaridun da Isra'ila ta yi a Gaza.
Mhm.
Cikin sharhin na Daily Trust ta rawaito haɗakar mai inki, wato ita wannan haɗaka mai inkiyar Ajak, na zargin Isra'ila da kisa wato cikin sani kan 'yan jaridar, domin kuwa a cewarta ƙasar na sana take bin duk inda 'yan jaridun suke tare da kashe su. Cikin watanni 22 da faro wannan yaƙi, Isra'ila ta kashe fararen hular da yawansu ya kai wato 62,000, kuma yaƙin a cewar Ajak ya zama mafi wato yaƙi mafi laƙume rayukan 'yan jarida a tarihin duniya.
Mm.
To ita kuwa Ghanaian Times sharhi ta yi game da taron tattalin arziki da zuba jari da yanzu haka aka faro can a Japan, na san kin ɗauke shi a cikin labarai, inda jaridar ta karkata kan jawaban da shugabanni ke ci gaba da yi.
Haka. Mm.
Cikin su kuwa har da John Dramani Mahama na ita wannan ƙasa wato Ghana, wanda kai tsaye ya buƙaci zuba jarin Japan a cikin Accra. Kin ga ya isar da aikin da ya kai shi kenan saɓanin wasu shugabanni.
Mm. Sosai kuwa.
To a cewar Ghanaian Times, gaban kamfanoni masu zuba jari fiye da 100 ne shugaba Dramani ya yi wannan kira, inda ya ce gwamnatinsa a shirye take ta bayar da cikakkiyar kariya da dukkanin tallafin da masu zuba jarin suke buƙata don gudanar da harkokinsu lafiya a cikin Ghana.
Haka. To muna godiya Azima Bashir.
To madalla.
A jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta a cikin manyan birane ita ce lalacewar rashin hanyoyin mota, lamarin da ke haddasa cikas ta fannin zirga-zirga. Damagaram na ɗaya daga cikin biranen da ke fama da wannan matsala. Ga kuma rahoton da Rukayya Abba Kabara ta aiko mana.
Na sha wuya da na gaji da tuƙi da kyal, da na gaji da tuƙa injin kamar in tsaya in huta. Wallahi saboda rashin kyan hanya, ka hwaɗa nan, ka hwaɗa nan, ka hwaɗa nan.
Irin jajen da kusan duk masu ababen hawa a cikin manyan garuruwan ƙasar Nijar kamar Damagaram ke yi kenan saboda lalacewar hanyoyi, kamar yadda Madam Zulaiha da ke yawo akan babur ta shaida mana.
Gaskiya hanyoyi sun lalace a garin nan. Baka tahiya metar ɗaya baka faɗa rami ba. In a daidaita sahu kake ma kau ba wuri. Dan aka faɗa wani ramin da kai har ƙugun ka sai ya amsa. In mutum ya je in zai dawo har gaban shi faɗuwa yake in zai koma gida.
Kusan a dukkanin unguwanni haka matsalar take, inda take hana mutane sukuni, kamar dai yadda mazauna unguwar Kwalliya suke bayyana irin wahalhalun da suke sha.
Na fi Umaru Kwalliya. Wannan haya dai mu tamu ruwa ne ko ina, rami ne ko ina, ko ina cabalalle ne. Wallahi mutanen na arziki sun wasa ban titi wannan. Kai ba da damana ba, da rani ma hanyar saboda ramuna wannan bisa bi.
Yawa Amadu Gambo bakin kwalliya. Hanya da rani da damana duka kawai da wahala ce ake sha. A ganta damun muka ga ruwa an zo babu inda mutum ya samu ya wuce. Mota gare ka dai so gare ka baka sati baka sake gyara a martsar ba.
Matsalar rashin kyawun hanyoyi ta sa har masu ababen hawa na haya na ƙauracewa wasu unguwanni, yayin da a wasu lokuta suke ninkawa fasinja kuɗin sufuri, kamar dai yadda Ibrahim Hima mai adaidaita ke cewa.
Gaskiya da dama unguwanni wanda za mu je mu samu alheri baka iya zuwa, saboda in ka je sai an kama da mutanen unguwa tukuna za a iya hudo ma a daidaita cikin gari ma nan kaɗai ka balantana ma gehen gari. Ƙarhen da ya kamata ya ma shekara 5 kana aiki da shi, shekara 1 ya mutu. Shi yasa yanzu akwai unguwan da bai wuce ka kai mutum dala 40, amma wannan yanayin na damuna da rashin hanya zaka iya cewa mutum dala 100 ko dala 80, sai ya kamar ka tsawwala ko kuma ba su ne akai mutum.
To sai dai Malam Sani Bira, wani direba da ke zirga-zirga a tsakanin biranen ƙasar ta Nijar, ya ce irin wannan matsala ba wai ta takaita ne a cikin manyan birane kawai ba.
Hanyoyi dai masu wuya saboda Allah na hanyar akasu Zandar Girgir.
Da yanzu an abin kale kama akwai mota wajen wannan na Chadiyan kenan masu hotowa daga Kano masu ɗaukan kayan nan tarin gesa a nan can wajen Kantar Sabuwa. Akwai matsalar hanyoyi bisa da inda da damana nan kuma mutum ya ratse mota ta kamu ko ta yi fan ta lalace haka.
Duk ƙoƙarin da muka yi don jin irin matakan da hukumar gyara da gina hanyoyi ta ƙasar ke ɗauka don tunkarar matsalar ya ci tura, amma ma'aikatar magajin garin Damagaram ta bakin Alhamidan ta bayyana irin ƙoƙarin da suke yi kan batun.
Mairi muna huta daidai karhin mu, muna ƙoƙari na yadda za mu daidaita ma mutane hanyoyi. Kasan hanyoyi da yawa suna lalacewa dangance da halayenmu ne. Za ka gani titi ne wanda wani bi wani zai zo wani ciko inda ruwa bai kamata ya kwanta ba sai ya kwanta pasko ba ya iya hawa ba. Na biyu, laka da ƙasa da suke zauwa bayan an yi ruwa bisa kan hanya. Abubuwa ne da dama yana tahe da lokaci kuma yana tare da tabi'o'in namu mu da kanmu.
Babban fatan mazauna manyan birane a Nijar dai shine gaggauta ɗaukar mataki don gyaran hanyoyin. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta sanar da zabtare kuɗaɗen da masu fama da cutar koda ke fuskanta wajen biyan kuɗin tace musu jini daga naira 50,000 zuwa naira 12,000 a wasu asibitocin ƙasar. To sai dai daga cikin asibitoci 10 da aka bayyana jama'a za su ci gajiyar shirin, babu ko da asibiti guda daga yankin arewa maso yamma, abin da ya sa wasu mutanen yankin gabatar da ƙorafi a kai. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Balaraba Sani Garko na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria dangane da matakin, ga kuma yadda zantawar su ta gudana.
Farfesa Balaraba Sani Garko, ko me zaka ce akan wannan mataki ko shiri na gwamnatin Najeriya na zabtare kuɗaɗen da ake biya domin wankewa masu fama da cutar koda jini?
Eto, wannan al'amari ne mai kyau, wato policy ne wanda yake yana kan turba, saboda shi ciwon koda in ya kai wannan matakin da sai ana wanke ta akai-akai, to gaskiya komai ƙarfin mutum na arziki zai sai ya kai shi ƙasa, saboda za a yi ta wankewa duk sati a wanke, ga tsada, sannan kuma idan aka kwana biyu uku sati ɗaya ba a wanke ta ba, ciwo zai ƙara dawowa sabo, tun da dama ita koda aikin ta datti take fitarwa. Saboda haka wannan abu ne mai kyau, a inda ma gwamnatin za ta maida shi ma ya zama kyauta, tunda na tabbata gwamnatin nan za ta iya. To da ba haka ba kuma kamata ya yi a ce an baza shi, kowa ya zai iya samun wannan, tunda ba kuɗin da suke da ciwon kodan ai ba yawa suke da shi ba in an hada da watakila yawan mutanen da suke Najeriya.
Kamar wane tasiri wannan sabon mataki zai yi wa harkar kula da lafiya, musamman ga masu fama da irin wannan ciwo?
To shi ciwon koda in ya kai matakin da sai an riƙa dialysis, wato wankin koda, to dama ana kiransa renal replacement therapy, ko dai a ci gaba da wankin koda nan har illa ma sha Allahu sai yanda rayuwa ta je, ko kuma idan an samu a canza kodar a yi da shi na wata kodar daban, to shine za a ci an tsaye da dialysis. To gaskiya fi sabilillahi yawancin mutane da suke da wannan wankin ma yana wahala, ballantane da shan koda, saboda da shan koda sai an samu wanda zai iya ba da koda ɗaya a cikin kodojinsa guda biyu, so da yana da wahala wannan. Sannan ko an samu sai an je an yi ta gwaje-gwaje saboda kar jiki ya zo ya zama ke bai yi ɗaya ba, saboda dole sai an samu wanda suke jiki ya yi daidai. Shi yasa ma ake neman yan uwa na jini, saboda akwai bincike da ake wanda zai tabbatar cewa kodan an sa ta za ta zauna. So saboda haka zai tasiri ƙwarai da gaske taimaka ma wanda suke su wato koda ta riga ta tafi, a wato an samu tsawaita na rayuwa haka watakila, ko kuma da kuma ingancin rayuwa da tunda mun san cewa duk wanda aka halicce shi lokacin da zai tafi yana nan Allah ya kaddara, ba wani abu za a iya yi. To amma a tsakankani kamun a tafi din, ingancin rayuwar ya yake, so zai kyautata ingancin rayuwar mutane ƙwarai da gaske, su koma harkokinsu ma a ci gaba da harka insha Allah.
To wani hanzari ba gudu ba kuma shine ita gwamnatin ta ce an raba waɗannan cibiyoyin da za su dinga wannan aiki zuwa shiyoyi guda shida da ake da su. Amma a cikin cibiyoyin guda 10 da aka bayyana, babu ko ɗaya a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Na'am. Eto ni na ga wato abu ne wanda watakila ko za a ce mishi oversight ne ko ba su lura ba, amma shi idan aka duba ainihin ciwon koda ya ma fi ta'azzara a guraren da suke da zafi. Misali bayan da za a ce misali an zo an sauƙaƙa wannan harka ta koda a Najeriya, a ce a manta da Sokoto, a manta da Zamfara, a manta da Kano misali in aka bi ta zafi. Maiduguri shi ma akwai zafi, Kuma mutane suna samun matsalar koda saboda yawan zafi a da yake gurin nan. So ni ina ga wataƙila gwamnatin za ta ƙara koma ta duba, saboda gaskiya bayan da za a ce gaba ɗaya Northwest Zone, wanda yake akwai manya-manyan asibitoci da suke da likitocin da za su iya wanke kodan nan, ina ganin sun kai wajen guda shida, misali ga Aminu Kano, ga nan ABU, ga na Sokoto, ga Kebbi, ga Federal Medical Center a Gusau, ga Federal Teaching Hospital a Katsina, amma duk a ce babu ko ɗaya a cikinsu, ina ganin lalle akwai buƙatar a ƙara waiwayen al'amarin nan.
Farfesa Balaraba Sani Garko, mun gode sosai.
To masha Allah.
Tattaunawar Bashir Ibrahim Idris da Farfesa Balaraba Sani Garko na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ta kan zo ƙarshen zagayen farko na labaran, amma tun da fari kun ji cewa muhawara ta ɓarke a Najeriya bayan kalaman gwamnan Kaduna game da buƙatar sulhu da 'yan ta'adda. Shugabannin Afirka sun halara a Tokyo don halartar taron tattalin arziki da zuba jari tsakanin Japan da nahiyar. Isra'ila ta kira tsaffin shugabanni akalla 60,000 don taimaka mata yunƙurin ƙarshe na kammala ƙwace Gaza.